Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan. Kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Tab, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A, ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Nake yi da ki daina nuna damuwa.
Wato dama aikin da kake kenan ko? Na ce aikin da kake kenan ko? Ke? Idan na ƙara ganin ki a shagon nan, ranki zai matuƙa ɓaci. Kin ji na gaya miki.
To ai wannan kuma shi zaka gaya mawa. Domin shi ya dasa sona a cikin zuciyarsa kuma ya ce dinna kori samari na.
Kai kai, mun shi. Wata ke bani guri ke kuma. Ba ke kawo kanki ba. Akwai gabatar turken ɗauri nan.
Wallahi kuwa, wallahi.
Kai, ke kan.
Ai ranka ya daɗe, idan baka nan ba wani aiki da ake sayarwa kawai. Ko baka wani dalili
Wallahi, wallahi ƙarya yake.
Hello? Salamu alaikum. Eh, ban gane wallahi. Okay, a Maryam, ai customer ta ce. Sun ko customer ba ta
Wallahi, wallahi.
A kin ga. Ba magana. Ta 'yan duniya cewa suka yi iya kuɗinka iya shagalinka, saboda haka in kika zo na samu zai kara.
Ƙwarai ko oga, ƙwarai.
Hello, me kike ce? Okay, yawa. Ba damuwa sai kin zo din. Eh. Ah, gaskiya ban duba ba saboda ina ɗauko waya daga aljihuna kawai sai na ɗaga. To shikenan, na gode. To, katin 5,000.
Allah bai ka duba kuwa? Ko dai zero biyu ka gani?
Idan aka baje abin tsakanina da kai ka san wanda ya fi wani ilimi. Ko da ka fi ni ilimi, da kai ne zaka zama oga, ni in zama yara.
Ƙwarai, ƙwarai ko oga. Ƙwarai, yanzu abin da za a yi oga.
Kai.
A wai da mu ba da wayoyin mu a ɗan tuttura mana.
A kamfanin sadar da zumunci gaba ɗaya zaka ɗauko ka kawo nan sai tura katin a ciki.
Allah wa ku. Fito lafiya.
Ah, oga. Allah gobe.
Kai, ba wani uzuri. Ba uzuri.
Ba inda zaka je mara mutunci. Ba da kai aka haɗa baki za a yi mun tsiya ba. Da an yi magana ka ce za ka ɗauki hutu ka tafi filin bal ga ƙannan Messi, ƙannan Ronaldo. To ba inda za ka je wallahi. Aminu, yanzu tsakaninmu da kai har ta fara zama 'yan rashin mutunci? Ni za ka yi haka a gaban oga ka ce za ka yarinya wai ba abin da muke sai waƙa Indiya. To kai me kake yi a bayan fage? In faɗa?
Ka gani?
Kai magana sai na fasa mata ya za ka gani.
Idan baka yi haka ɗin ba ne zai zama matsala.
Shege. A ci gaba da aiki. Ci gaba da aiki.
Haba Basiru, katin 5,000 wani abu ne. Yanzu dai ka ga barin ƙyale gidan na san kana wajen aiki.
Lalle yau za a yi ruwa da kankara.
Ruwa da kankara kuma. Wanda ai ban ga hadari a garin nan ba.
Ga hadari na a hannunki? Lalle yau zan yi fati a gidan nan.
Ai.
Ai lokacin da baki ke ƙoƙarin yin ƙarya, ita kuma zuciya ƙoƙari take ta ƙaryata shi domin gaskiya ta bayyana a fuskarki. Ai tun da kika zo gidan nan ban taɓa ganin ki a cikin irin wannan yanayin da na ganki yanzu ba.
Babu wani yanayi wallahi anti. Maryam ce kawai fita da sabon tela shine na kira shi nima ina son in kai mishi ɗinkuna na.
Kin ga kuma ƙarya san bata karɓe ki ba. Sabon telan shine sai an tura masa katin 5,000?
Kai? Anti kati kuma?
Ƙwarai da gaske. To menene abin da za a ce dan na turo maka katin 5,000 me a ciki? Ya sunan shi? Kin ga, ni yanzu kawai ki gaya min gaskiya. Idan addu'an mu ta faɗa, shikenan alhamdulillah sai na gaya umma. Kin gani mu shikenan.
Anti, gaskiya Dakta ko bai biya kuɗin makarantar jarida na a banza ba. Tun daga shi tambayoyi tun kafin ko ina kin fara yi mana su a cikin gida. To ina ga bani sai dai gidan rediyo kenan kuma an bani. Sun shiga uku da 'yan gidan rediyo.
Sanadi abin da ya kunsa bakin ciki ko kishiyarsa ya
Kai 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 kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji wani tashin hankali da ba a sa mata rana. Yau wannan ne. Nawa ne kuɗinka?
Kuɗi na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. Har da cewa fa zan same ta a gida. Da Allah ya haƙuri bari in kira ta.
Ba matsala, kina kan mita.
To uwar yawo. Har da cewa zan same ki a gida gashi ma kin datse ƙofa kin fita. Ke wai san ba kya son zama a gida ne? Makareciya. Idan ma makwatan kika shiga to gani a ƙofar naki. Ai zan ganki yanzu.
To Allah ya huci zuciyarki. Yanzu dai kin sallame shi?
Na sallame shi. Canji ne bai bani ba ko?
A da zaki sallaman ne.
Au, ya haƙuri kin san
To wannan ƙofa.
neman kuɗin sa yake. Ko kin ɗauka yanzu na harkan tashanci ne.
Ke dai ba ki rabu da abin dariya.
Yan tasha su ne dahir.
To shikenan, mu je gidan ko?
To bari an sa canji ne.
Oh.
Sanadi biyan buƙata ce, ashe ashe wani sanadin larura ne a ƙaurace.
Umma ke kin ji, kullum in ta zo gidan sai ta ɗara mana hankali. Cewa ta ba mu wata 3. Duk wacce bata yi ciki a gidan nan ba za a kora ta gidan. Sai ka ce cikin a kasuwa ake sayarwa.
A'a. Bismillah. Jamila, amma dai wannan hukunci bai yi ba.
Umma gane min hanya.
To shi Basirin ya sani?
Ya sani mana. To shi yana da ta cewa ne a gidan nan sai abin da ummansa ta ce shi ake a gidan nan. Kuma shi Basirin shi ya kula da kanshi bare ya kula da abin da matan shi ke ciki. Shi bai san matsalar mu ba a gidan nan.
Jamila, wato yadda da abin da ta ce, wannan wani abu ne mai kyau a tare da shi, amma abin da ta zo da shi ne bai kamata ba. Ai ita haihuwa ta Allah ce. Allah shi ne yake ba da haihuwa, saboda haka zan je in same ta. Banda abin Hajiya Hanne, haka ake shiga rayuwa aure, ita nata auren ya kawo yanzu a haka?
To umma bari ki ji, ba ta kwana biyu bata zo gidan nan ba. Kuma duk ran da ta zo gidan nan da wani sabon salon take zuwa. Umma bari in kawo miki abinci.
Kuma dai? Shi kenan.
To. Bari in baki ruwa. Wai saboda Allah da Annabi a gaban ki, a gaban Jamila, Hajiya take taimaki wannan zancen?
Zancen kike so. Ai ita yar gaban goshin nata ma bata ƙyale ba balle ni. Dan ashe ina ganin fi Jamila laifi, ashe ta fi ni laifi saboda har ciki sun ta zubar kafin ta yi aure.
To. Ciki.
Ciki wanda na sarki na suke.
Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Ki ce ko yanzu kuna cikin wa'adin uwar miji.
Wallahi wata 3 kacal ta ba mu. Ni yanzu na rasa na zan ƙurlawa wannan al'amarin. Kin ga Alawiya, mata kuma zaki fa shawara zaki ba mu.
To kin ga, ko mu koma wajen malami.
Dawa. Da ni? Ina. Ke babu abin da suke fa sai dai kawai su dinga cin kaji fa. Ni fa na gaji. Wallahi ba wani malami da zan ƙara kai mishi kuɗi. Eh? Ki duba wata uku uku so nawa yake ba mu. Yau shekara na 4 a gidan Basiru babu abin da ya canja. Ke rabu da su. In dai akwai wata shawara ko akwai wata hanyar da zaki biyo, ni kawai ki kullo mana, amma batun malamai nan ni dan Allah ki ƙyale su.
Kike shekara 4, shekara 5 kenan dai muna abu ɗaya.
To kin ji.
To in dai abin da uwar mijinku take faɗa gaske ne akan Jamila ta taɓa yin ciki a waje. Yau shekarar Jamila nawa a cikin gidanku? Ai kamata ya ce ta samu rabu.
Allah miki albarka yar uwa. Wato mu ne kenan karkatacciyar kuka mai daɗin hawan iya hanne ta take laifin ɗanta ta hange namu. To dan Allah Alawiya yanzu me abin yi?
Abin yi guda ɗaya ne. Shawarar da zan baki shine dukan ku tafi asibiti a yi muku gwaji. Idan ba haka ba ya za ku gano me matsala?
Alawiya, anya wannan shawara mai ɓullewa ne. Kar mu je garin gwaji a yi waje da mu.
To, ni dai shawarar da zan iya baki kenan na ƙarshe, ku je a auna ku dan a gane me matsala. Amma ke ma kya je ki tunani a kai. In kin ga ya dace sai ku je. Amma dai
Alhamdulillah, Jamila, bari zo koma.
To umma, bari in taka miki.
To.
Salamu alaikum.
Ah, amin wa alaikum salam.
Wa alaikum.
Ah, umma ke ce a gidan namu?
Ni ce Amira, gashi har zan koma. Ai nake tambaye Jamila ke, ta ce kin je unguwa.
Wallahi na je anguwa, ai umma ke san gidan namu ne ya shiga wa'adin masu shi.
Wa'adin masu shi kamar yaya? Sai ka ce wasu masu haya?
Umma, wai dama Jamila bata sanar da ke halin da Umma Hanne ta saka mu ciki ba?
Na gaya mata mana abin da muke tattaunawa da ita kenan yanzu.
Kwarai kuwa, abin da nake so da ku, ku ƙara haƙuri. Insha Allah zan je in same ta. Ai wannan hukuncin yayi tsauri.
Ai bata san da haka ba. Sai mun fita waje mun je mun nemo abin da ɗan nata ya kasa ba mu.
Asha asha, wal iyazu billahi. Haba Amira, insha Allah haka ma ba za ta faru ba. Saboda haka na dai umarce ku da ku ƙara haƙuri. Allah ku yi haƙuri, kun ji ko? Yawwa, to shikenan.
Na'am?
Allah ba mu alheri.
To amin amin.
Yawwa, yawwa.
Sai kin dawo.
To Jamila, kin dai ji abin da na gaya miki. Kan na ji kan na gani, kan na ƙara jin wata fitina ta bullo tsakaninki da abokiyar zamanki. Kin ji ko?
Insha Allah. To umma, ke ya zaki ma haka kawai ta shigo kun gaisa har dariya kika mata, ko kin manta irin zaman da muke da su a gidan nan?
Ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ke Jamila, kina jin dai duk abin da na gaya miki fa. To ba zan saka mata fuska ba, ya kike so in mata? Kawai shikenan ni ma faɗa za mu kama yi da ita? Ina gaya miki kishiya ba abokiyar faɗa ba ce, abokiyar zama ce. Yanzu idan wata larura ta same ki, kafin a kira mu zo to bace. Abokiyar zama ce, ku zauna lafiya. Ki dinga yarda da abin da ake gaya miki, kin ji ko? Kin ji na gaya miki? Amira ba abokiyar faɗan ki bace, har da wani zumbura bakinta. Ha? To idan ba mata dariya ba me zan mata? Ita ma fa ƴata ce. Ki dinga kiyayewa da abin da ake gaya miki. Kin ji na gaya miki, kan na ƙara ji, kan in ji kan in gani. Yawwa Jamila ta, na gode.
A gaishe su.
To za su je.
A'a, Amira. Me ya faru ne kika yi tagumi? Magana? Ko da kin samu mana mafita ne, dan na san fitan da kika yi ba ta sanin shi.
To ai mafita na tare da ke, tunda ke ce kika taɓa cikin shege.
Magana kika zo nan da nake gaya min? Wai ke me yasa ba kya karanta matsalar ki sai tawa?
To ai matsalar naki babba ne, kuma ya fi nawa jan hankali.
Ba fa ni na raba ki da Sha'ibu ba.
Kuma har yanzu kina da damar da zaki ci gaba da sharholiya da shi. Tunda wanda ya ajiye ki ma kina fita ba tare da izinin shi ba.
Ai ba na buƙatar a ce sai kin san na sanar da shi ko ban sanar da shi ba. Sannan kuma Shaibu da kike faɗa, ai ni Shaibu lokacin da muke tare da shi bai bar mu abun kunya ba.
Abun kunya? Abun kunya ai gadon sa kika yi. Tunda da ƙyar aka raba ki da Sha'ibu har kika da kika aure wani. Kin gani ko abin da ya same ni tsotsayi ne, kaddara ce. Ke kuma fa?
Tsautsayi? Sai ki ga wanda bai da wayo. Kin ga, ni magana da nake so in ga mana, matsalan haihuwa ba daga mu ba ne, daga mijinmu ne.
Kiya ji da shi. Ke yake da laluran haihuwa. Ni na san ko ba a nan gidan ba ina iya samun haihuwa a wani wurin. Kin ga kenan ina da bambanci da wacce ta yi shekara 6 tana neman haihuwa.
Kin ji dai, da Allah da Annabi ki roƙan mana idan ya yarda mu je dukan asibiti a gwada mu.
Waya aka ne yau na ga baka ci abinci da yawa ba.
Wallahi irin furen nan na shawar da ake sa kwakwa ciki.
Da yake yau ka san girki nan dole ka je ka sha fura a wurin.
Wannan wani irin magana ne. Kin ga, dan Allah ba na son irin wannan shiritar. Kin ji ko?
Allah ya wuce zuciyanka. Ina da magana kuma.
Wace magana kenan?
Shawara ce. Da wannan matsalan da ake samu a gidan nan me zai hana mu je asibiti a gwada mu? A tantance wa ke da matsala da zaman nan da ake na zargi, kana zargin mu ne muke da matsala amma muna zargin kai kake da matsala. Ya kamata mu je asibiti a gwada mu.
Gwaji.
Gwaji.
Ni je asibiti gwaji? Wani gaya miki cewa bana haihuwa? Ko kuma zugo ki aka yi wani guri?
Shawara ce, ni ba faɗa ke so inda kai ba, shawara kawai na baka.
Haihuwa daga Allah ne. Kuma jira nake Allah ya kawo lokacin da zan samu nawa. Ba na son wannan maganar.
A'a.
Jamila, tashi ki fita. Tashi fita zan ce.
Allah ya baka haƙuri.
Salamu alaikum. Sannunku. A aiki. Da Allah na zo wajen oganku. Oganku. Ko ba shi ba ne wancan? To ina neman shi.
Allah ya taimake ka, ka yi baƙuwa.
To. Barka ne.
Nawa ina yini?
Ya lafiya lau.
Na gajiya.
Ya sani.
Ɗaukan waya kuma ashe yana da wuya a wajenka.
A ba haka ba ne, wani lokaci nakan bar waya a silent ne saboda tana ɗan ɗauke min hankali.
To.
Ban gane ki ba.
To, ni dai suna na Sailuba.
Au, ke ce da kika bani kyautar katin nan ko?
Kaga ban yi kama da muryata ba ko?
Eh to, gaskiya dai ba haka na yi tunanin zan ganki ba. Zo ka je Usman, ka je ka siyo mata kuda lemu ne a shagon ɗan.
Wallahi ni ba zan sha komai ba, na ƙoshi.
Ba ranki daɗe. Ya ke da kika ɗebo rana da wannan ƙoƙura ki je ba za ki sha abu mai sanyi ba.
Kai ka ɗebo mata ƙura da rana?
To,
Mutumin da ya zo a mota ba irin ka ba, mai daɓowa a ƙafa, amma ka kalle shi ka ce ya ɗebo ƙura da rana?
yanzu dai na kawo ɗinki.
Eh to, ina kayan suke?
Suna mota.
To bari Lalli ce biki ma sai ya ɗauko ko?
A'a, dadi ya bari mu ɗan je, ina son magana da kai, daga nan sai mu kwaso kaya.
To shi kenan, ka zauna to ba da bari mu je. Yau an gano. Bari da ya ta ƙare, dole kowa ya je.
Sanadi biyan buƙata ce, ashe ashe wani sannadin larura ce a ƙaurace. Sanadi.
Na lura dai baka gane mutane.
Gashi na gane ki kuwa, da shiga mun kwatanci.
Baka gane ni ba. Ka tuna wata rana da daddare wajen Ring Road wanda ka tsaya ka taimaka mata ta yi faci a tayarta?
Au, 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 na tuna. Ke ce?
Ni ce ka tsayawa maka godiya ka gudu ko?
Ikon Allah, to a lokacin a tsorace nake. Ni fa dai kawai dan dai na gama ce sai yasa na tsaya. Saboda kaga ba za ka gama cikin wani hali ka ki taimakon ta ba. Amma in ba dan haka ba, gaskiya lokacin ni fa ban yarda da gurin nan ba, ban yarda kuma da ke ba.
Wala tiran da ke ta neman ka in maka godiya, family na ma suna ta neman ka su gode maka.
A Allah sarki, ai ba damuwa.
Wallahi kuma musamman ma yayata.
Eh. To ai ba damuwa, na ganin in dai ku samu lokaci za ki kawo ta shago sai mu gaisa ku.
A'a, sai dai kai ka je ka gaishe ta har gida in ka samu lokaci.
Kai ya gida. To ba damuwa, za dai mu ga yadda za a yi insha Allah.
To shikenan.
Eh, ina ɗinkin?
Koko sanadi jini da hanta ne. Sanadi.
To shikenan, mu je ciki ko sai mu ɗau measurement ɗin.
To shikenan.
Sanadi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Anti? Kina kicin ki.
Ina nan ina aiki.
Salamu alaikum. Wala na sauka gida lafiya ƙalau, ne ce bari in kira in gaya maka. Babu komai. To shikenan.
Duk dai a gama ƙoye-ƙoyen duk za mu ji za mu gani.
Anti, bari in zo in baki labari. Anti, me yake da mana?
Abin dai da musa barka kullum kullum shine.
Lallai kam.
To ya. Bani labarin abin da ke cikin zuciyarki.
Anti, albishirinki.
Gora fari kal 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 kal.
Na haɗu da mutumin.
Mutumi na. Wa kenan?
Ina wani mutum ne tun ga baki labarin shi wanda na ce miki ranar da taya ta samu matsala da daddare ya tsaya ya gyara mu amma ya ƙi gudu, ya ƙi bari mu sallama.
Mhm. Na.
Wani aure.
Yanzu Bashir, saboda Allah da Annabi baka rabu da waɗancan rigiman matan kajin gidan gonan naka ba? Masifar su bata ƙyale ka ba yanzu ka ce zaka sake rafito wani aure kuma?
Ai umma, wato haka ne da ya zama tilas ne. Saboda yarinyar nan tana da nutsuwar kwanciyar hankali. Kuma ina son in auri matar da ta riƙa kwantar min da hankali, ya kasance dai ni ma na zama kamar kowane namiji mai aure.
Bashir, waɗancan ma da ka auro su zancen kwanciyar hankali aka yi. Kuma sai ya zamanto saɓanin haka, babu kwanciyar hankalin. Kullum a cikin tashin hankali ake.
Ita wannan daban take ba.
To ƴar gidan waye kuma?
Eh to na yi bincike akan ta dai gaskiya kuma tana da nasaba. Ba ta da wani aibi.
Ba wai zancen nasaba ba, ai duk wancan ma da ka aura dukan su kowanne an ce da nasaba da waye waye da wanda na saka kai da wanda kai wa kanka. Duk an ce da nasaba. Ba wannan ne nake so in ji ba. Irin haihuwa ne ko kuwa irin su ma irin juyoyin ne?
To, an ce alama ƙarfi tana ga mai ƙiba. Ga dukan alamu dai ina ganin mai haihuwa ce saboda da na tsaya na yi bincike mahaifiyarta da ta haife ta tana da 'ya'ya sun kai 13, sannan kuma ita kuma kishiyar mahaifiyarta ta 'ya'yanta wajen guda 7. Kin ga daga wajen mahaifiyarta har zuwa wajen mahaifinta duk ba matsala haihuwa kenan. Sannan wadda ta haifi baban nata ma kakarta kenan. Da wace suka wajen 'ya'ya gurin 20 ma ta haifa.
To da gaskiya in dai haka ne kam irin aura ne. Dan gaskiya ana so a bincika irin haihuwa. Ba irin juyoyi ba ka je ka auri mace daga wannan ta tafi wannan ya zo shikenan ƙwaya ɗaya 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 an gama. Iri ya ƙare. Ka san menene dalili abin nan ɗinta na tsabarta?
Na san nasabata kuma abu ɗaya ne na san dai mai yiwuwa mutane su iya ƙorafi a kai, amma dama na ce zan sanar da ke tun wuri.
To.
Ta zaɓa aure. Shi kuma mijin nata da ta aura ranar da aka kai ta ya rasu. To saboda hakan da kin san yanayin camfi da abubuwa na mutane ake cewa wai ita ta kashe shi saboda an yi auren ne ba tare da tana so ba. Kin gane ne dakta na wurin mu. Ai shi yake auren yayata.
Wani dakta ɗin?
Dakta dai namu.
Dr. Abdul?
Eh, shi yake auren yayata. Kin ga ko akwai nasaba.
To, eh gaskiya.
Sannan kuma bincike ma dai daga aka yi daga baya hukuma ta gano cewa da yake ɗan siyasa ne, abokan hamayya ne suka kashe shi.
Suka kashe shi?
Eh.
To ai ko da na ji, amma a ce daga kawo yarinya ya mutu tunda in ba so take ba sai ta kashe shi ba tunda ba son sa take yi ba. To Allah ya dai, to ina so in tambaye ka. Yanzu ka gaya wa matan naka?
Gaskiya ban dai sanar da su ba.
To kar ka gaya musu kai tukunna. Tunda ka gaya min, ni da kaina zan je in same su. Zan musu bayani.
Billahi, ni ma na fi son haka.
Yawwa.
Na fi son haka wallahi.
Sai in gaya musu tukunna in dan in tare abin.
Ƙwarai.
Yawwa. Kuma ba za ka ajiye ta a gidansu ba.
Na gode. To,
Dan sai su koya mata wannan halin yaƙai yaƙai ɗin ga ya haƙora sai su koya mata. Dan haka kada ka kuskura ka haɗa ta da su.
ba damuwa.
Ka nema mata gurin zama.
Ni ma na fi son haka.
Yawwa. Shikenan Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Yanzu gidan zaka koma ko kuwa unguwa zaka tafi?
A zan je unguwar tukuna.
Zaka koma wurin aikin?
Eh.
To shikenan. To ka tafi nema yanzu zan na tashi can gidan zani. Ai yanzu zan je in wasafa musu ma ba sai gobe ba.
To Allah ne yawa.
Yawwa. To madalla. Sannu. To alhamdulillah. Ah, na ce to fita unguwa za ku yi ne ko kuma sallah aka yi ne ko kuma wani gu za a je ne na zo muku?
Wallahi sallah maka yi ma.
Sallah. Ai masha Allah. Wai.
Mama, ko aka miki abinci ne?
Oh. Ne kin taɓa gani na ci abincin ku a gidan nan? Tunda kuke? A ƙoshe nake. Kai masha Allah. Lalle a gaskiya. Amma da Allah idan za a yi sallah, ba dai da wannan gyalan kuka yi sallah ba dai ko?
A'a.
Hijabi kuka sa ko? To.
Ni da shi ma dai.
Da wannan? To ai baya sallah ba ki gan shi rashe-rashe ba? To, duk dai magana dai ta dai kare kun musulunta kenan. To, abin da yake tafe da ni. Zuwa ne in gaya muku. Basiru zai yi aure.
Aure?
Da
Aure kuma?
aure ku aure. Dan dama kada ku ji da wai. Ko ya zo ya same ku ya ce zai gaya muku zancen zai yi aure, ku balbale shi da irin masifan nan taku da jarabar ku da kuka saba. Ku hana shi sakat har ku ja masa ciwon zuciya ya je ya mutu, ɗana ku kashe min shi dan zai yi aure. To shi yasa na ce ni bari in fara zuwa in shaida muku. Kafin na san yau komai dare ya dawo gidan nan zai gaya muku. To ku bi shi a hankali. Sannan ƴan nan da zai aura irin haihuwa ce.
Wai tsaya mama. Wai wannan magana kike da gaske ke ko wasa kike? Dan ni bai mama kama da maganar da za a zo a gaya mana ba. Me yasa shi Basirin bai zo ya gaya mana da kanmu ba sai?
Abokiyar wasan ki ce ni?
Ko na taɓa zuwa na ga miki zancen banza mara kunya? Fitsararriya? To gaske ne babu zancen wasa a ciki, tunda ni ba abokiyar wasan ki bace, kuma babu zancen ƙarya a ciki. Kuma ba zai zauna da ita a gidan nan ba. Ba tare za ku zauna ba, balle ku sara masa ciwon zuciya ita ma ku kashe min ita. Ehe, su ba zai iya zauna a wani gidan zai kama mata ta zamanta, ko ku je ku ƙarshi masifa ku da bala'in ku a inda Allah ya ajiye ku, tunda haka kuka zaɓa wa kanku. To ita wannan ya kuma da zai aura, irin haihuwa ce. Dan uwarta kaɗai ta haifi ‘ya'ya sun kai su kansu a cikin uwarsu sun kai wajen 10. Kakasta kuwa wacce ta haifi mahaifiyarta, ai sai da ta haifi ‘ya'ya masu rai kwaras 20 da motsi. In gaya muku. To don haka, kaga yana da kyau ka samo iri. To, da ba na baku wata 3 ba? To yanzu ko ku kai wata 3, ko ku ciki a wata 3, ko kada Allah ya sa ku ciki a wata 3, ya wuce. Bai daman ba, Allah ya ba Basiru matar da zai aura ya je ta samu haihuwa. In na shigo gida in ji ana oyoyo oyoyo au. A'a yo me haka? Ai abin da ya rage miki kawai yanzu sai ki haɗe zuciyar nan sai ki bindiga ki ce tau. Shikenan.
Kin ga mama, ni ba da ke zan yi.
To, da wa zaki?
Da shi zan yi.
Ai baki isa ba. Dan na zaki kashe min? Shine kika yi jan ido? Kamar kin hau kunnau? Dan na zaki wulaƙanta zaki yi cin mutunci? To bismillah da ni da ke. Mu zuba ya zo ya gaya min ya ce ga abin da kuka yi masa, ku ga abin da zan yi muku a cikin gidan nan. Kowace sai ta tattara ta bar gidan ma. Dan ma kun ci arzikin na roƙe shi na ce ya ƙyale ku tukunna ya auren ya kama mata gida ya ƙyale ku. Shi da za a yi min wulakanci za a ce za a same shi? To ki masa abin da za ki masa ki gani. Da ni da ke mara kunya. Kike wani daddaga zuciya kina za ki bindiga ki faɗi put ki mutu dan bakin ciki sai yayi aure.
Sanadi biyan buƙata ce, ashe ashe wani sannadin larura ce a ƙaurace sanadi. Sanadi.
Allah kenan. Mai ba da farin ciki yadda ya so.
Lallai breakfast ɗin ya maka daɗi.
Breakfast ya yi daɗi. Ai ba magana breakfast ya yi daɗi ba ne. Kana cin abinci ana maka hira. Amarsu ta ango amarya ba kya laifi. A haba yanzu zan gama shiryawa ai can zan tafi. Akwai abin da ke buƙata ne? In zai tafi miki da shi.
Haba. Ai wannan wulaƙanci ne ya haka. Mu ba mata ba ne? Me ka mai da mu? Ko mu dabbobi ne a cikin gidan nan mu ba mata ba. Saboda kai sabon amarya? Yanzu ba ka da lokacin mu kenan kai baka isa ka kwana a gidan nan mu zo na mu yi hira da kai ba? Yanzu ai sai ka bari sai ka fita sai ka ɗau wayarta. Wace yanzu kenan wai a musamman akan da aka fara aure ne wai?
Ke ma fa lokacin da na aure ki na gaya miki wannan kalmar. Na fa gaya miki wannan kalmar.
To amma baka gaya a tare da kowa ba ai ko?
Kin ga yanzu ba wannan ba dai tukuna. Kina maganar mata mata kuma mata ne kaza kaza in zauna in yi hira da ku in yi wane a wani gidan zan zauna in yi hira. Da kun ɗau tsari irin nata. Duk wannan ba za ta faru ba. Amma banda tashin hankali ba abin da ku lura. A cikin tashin hankali yanzu zan zauna ina hira ga inda zan je a kwanta min da hankali. To ki ma san me kike ba. In ga tafiya ta. Hello?
To ai sai ka ɗauke ta ka saka ta a aljihunka kai ta yawo da ita. Ba wai zuwa gurin ta zaka yi ba, in ka je gurin nata ka ɗauke ta ka saka a aljihunka kai ta yawo da ita, ko kuma ta zama handbag ɗinka.
Ke kuma daga ina haka? Nake ta sababin na tunanin cewa kina ciki.
Kai dai kullum mantuwan ka karuwa yake. Ka manta na ga maka je da zan je asibiti?
Wallahi na manta.
Oh.
To yanzu ya jikin?
Alhamdulillah.
To ni yanzu zan wuce, kin san amarya ta yi kira.
To, in ka je ka gaya mata ta taya ka murna.
Murna kuma? Murna me ya yi?
Allah ya amsa addu'a. Na yi ɓatan wata.
Ki bata wata. Kai, alhamdulillah. Salamu alaikum, amarya.
Wa alaikum assalam.
Amarya.
A'a. Lafiya na ganka ka zo a
Albishirinki.
A ji albishir ɗinka, bari in faɗa maka nawa.
To, me ya faru kuma?
Kai dai ka zauna zauna in gaya maka.
Ina sauraron ki faɗi mana.
Ka dai san jiya na je asibiti ko?
Ina sani.
Na je asibiti na ga likita.
Kadda yake ce abin ya zama gida biyu kenan. Na zama baban Hassan, na zama baban Usaini. Dan yanzu nan Jamila take gaya min cewa ta je asibitin likita ya tabbatar mata da cewa tana da juna biyu.
Lallai kai dai ka Allah yana son ka, Allah ya albarkace ka da 'ya'ya biyu a lokaci guda.
Ai yanzu abin da za a yi ina zuwa. Bari in kira Umma, ya kamata mata albishir.
To.
Kin ji mutum ne ku?
Gaskiya dai bala'ayya ce ita.
Alawiya, na shiga uku na mutu na lalace.
A'a, ke ma Allah yana sanar da ke, kuma zai baki.
To yaushe ga yaran na ababa na suka zo. Gashi Allah ya ba su. To ni addu'ar na ina yake zuwa?
Wanda kike haka ne, rashin haihuwa fa ba rashin hankali ba ne. Addu'ar ki tana wurin Allah, kuma yana jin kukanki.
Alawiya, zan yi hukuncin da kowa zai shiga hankalinsa.
Wai ke me haka? Ba kya gane abin da kullum nake nuna miki ne?
Ba zan gane ba.
Lallai da kin tabbata mahaukaciya. Amira kafa ki ga ina biye miki. Ki sani duk wanda Ubangiji ya jarabta da masifa ko wani kunci ko tashin hankali, in dai haƙuri ya iya jurewa, to ya saurari irin farin ciki da Allah zai saukar masa. Kuma ina imanin da kika yi da kaddara. In har kika ci gaba da haƙuri, Ubangiji zai faranta miki rai ta inda ba kya zato.
Tilas na faɗa. Yanzu shi kenan na zama koran baya.
Wani irin hukunci? Wai me yasa ba kya gane abubuwan da nake faɗa miki ne?
Ba zan gane ba. Zan yi abin da kowa zai rasa. Zan kona gidan nan da duk wanda yake cikin gidan nan.
Allah nawa ake sai da wannan?
2,800 muke sai da ita.
Mene?
2,800.
Aha ba. Dan Allah ni saukin sa nawa ne?
Kuɗin kenan, sai dai ki biya a zuba miki kawai ki tafi.
Za ka kawo canji.
Eh, za a baki kuɗi. A ina za a juya miki?
Dan Allah ka saukar min mana ai ha.
Hajjar ka ai za ki ba da kuɗin jarka hajiya.
To akwai canji a ciki ba kace 2,000 nan fa 3,000 ne fa.
A kuɗin roba kenan kin biya?
Har kuɗin roba.
A ɗan sawun za a zuba ko?
Eh, sauka. Kaga, haba. Suka gobe. Kaga Alhassan, tambaya nake, ina ne inda oganka yake zo da sabuwar amaryar tasa?
Oga yake cewa kin ce ke ba za ki taɓa zuwa gidan ba ai.
To yau za ni. Na ce yau zan je. Kaga, ina wasa da kai ne wai Alhassan? Kaga Alhassan, ban san magana maza, ka turo min adireshin gidan.
To shikenan, bari in turo miki. Bari in turo miki.
Wallahi, wallahi yau kowa sai ya gane kuransa.
Yau amarya ta shiga tashin hankali.
Sanadi a wani sashen ya haddasa damuwa. Sanadi a wani sashen ya haddasa jituwa. Sanadi. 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 Sanadi, sanadi, sanadi.